Daga cikin abin da ya kamata a ce duk wani musulmi ya sani shine duk wata ibada kafin ya yi ta ya san mecece ita, menene wajabcinta a gare shi, menene falalan da yake cikinta, ya Ubangiji ya tsara a yi ta, ya yake so a gabatar da ita, ya ta zo daga harshen Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wanda yana da kyau al'umma su san menene ma azumi. Wannan azumi kamar yadda yake a lugha shine as-sawmu. As-sawmu an yi ishtiqaqin shi ne daga sawama. Sawama shine masdarin shi. Sawama, sama, yasumu, sauman. Ma'anar shi a dunkule shine al-imsak, kamewa. Kamewa daga barin magana ko daga barin ci ko sha ko wani abu. Ma'ana dai shine al-imsak, kamewa. Idan muka duba, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari a kisa Sayyidatina Maryam alaiha salam, mahaifiyar Annabi Isa, a cikin Suratul Maryam aya ta 26, inda yake cewa: "Fakuli washrabi wa qarri aina, fa imma tarayna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya." As-sawm a nan ma'anar shi al-imsak anil kalam. Na yi alkawari, na ɗaukar wa Allah bakance cewa ina na kame, ba zan magana da kowa ba. Kaga ma'anar shi kamewa kenan. Sai ma'anar shi a cikin shari'a. Azumi wata ibada ce wadda aka wajabta mana ita shekara 2 bayan hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wadda ake yin ta don bautawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya wajabta a faɗin shi: "Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Suratul Baqara aya ta 183. Wanda ake niyan shi na azimtan wata guda. Ana fara shi daga bullowa alfijir, ana ƙare shi zuwa faɗuwar rana, kamar yadda Ubangiji yake faɗa: "Fakulu washrabu ko hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl." Ko ci ku sha har sai kun bambance farin zare da baƙin zare ko, sannan ku cika azumin ku da daddare. Wanda wannan aya wasu ke ɗauka suna gani cewa azumi ba za a sha ruwa ba sai dare, wanda shi ma wannan fahimtar kuskure ne, saboda dare yana farawa ne daga ghurubi shams, faɗuwar rana. Wannan shine abin da ya fi inganta. To wannan shine azumi, a kame daga barin ci ko sha da sha'awa tare da niyya cikakkiya ta bauta wa Allah da wannan kamewa ne. Wannan a dunkule shine abin da ake cewa as-sawm. As-sawm ɗin nan ya haɗe kowane irin azumi. Azumin tasu Ashura ne, azumin sitta Shawwal ne, azumin waye, azumin waye, duka as-sawm. Haka ake yin azumi, da niyyar wani irin azumi za ka. Amma idan aka ce asiyamu Ramadan, azumin watan Ramadan, shi kuma wani abu ne daban, wani abu ne daban. Azumin watan Ramadan ya fifici sauran azumomi da wajabcinsa gare mu, saboda ya tabbata a hadisi, duk ibada wajiba ta fi ibada nafila. Ma'ana duk abin da Allah ne ya ce ka yi dole, to ladan shi yana fifitan na nafila wanda kai ne ka ga dama kai. Kai ne ka ga dama kai, ba zai haɗu da wanda umarnin Allah ka bi ka aikata wannan abin. Sai dai ana samun cikon lada ɗin da ƙarin lada da nafiloli ɗin, wanda suna cikawa mutum abin da ya samu na gibi na daga farillolin shi. Azumin watan Ramadan azumi ne wanda ake ɗaukar shi yayin da aka ga wata, kamar yadda a baya muka bayani akan ganin wata. Annabi ya faɗa: "Sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi." Ku ɗauki wata, ku ɗauki azumi da ganin wata, sannan ku sauke shi da ganin wata. Idan an ga wata, aka ce an ga wata, mahukunta suka sanar, to za a yi niyya cewa za ka yi azumi guda 29 ko guda 30. Za ka ɗauka yayin ɓullowa alfijir. Ana so sahur ɗinka ya zama ya akkara, ma'ana kakka yi shi farkon dare, kakka yi shi tsakiyar dare, ka yi shi ƙarshen dare.
Kusa da bullowa alfijir ake so a yi sahur, wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana mu bambanta azumin mu da na sauran mu da sahur. Tasahharu fa inna fi suhri baraka. Annabi ya ce ku yi sahur saboda a cikin sahur akwai albarka. Sannan lokaci ne na karɓar addu'a. Ana cika azumi zuwa lokacin da rana za ta faɗi, wanda shi ma Annabi ya kwaɗaitar akan gaggauta buɗe baki, yana da alkhairi a ciki, da kuma karɓar addu'a shi ma a wannan lokaci. Wannan shine azumi. Bayan haka, daga cikin hikimomin azumi akwai taskiyatun nafs, tsarkake zuciya, tsarkake zuciyar bawa, ya gane cewa shi ba kowa ba ne, yana wata ibada ne ga Ubangiji da bin umarninsa, tare da ƙarin samun imani da tausayi. Wannan malamin Bazzar a cikin tafsirin shi ya fassara la'allakum tattaquna ɗin nan akan cewa azumi yana gadar da tsoron Allah, bawa yana samun tsoron Allah. Ai la'allakum ɗin nan ai yana faɗa lallai idan kuka yi azumi za ku samu attaqwa, tsoron Allah da imani sabiti a cikin zukatanku. Sannan yana sa tausayi. Me ya tausayi? Ka tuna yau gashi kawai tun asuba baka ci ba har dare, ya waɗanda suke wuni ba su ci ba suke ji. Zai sa bayi su ji tausayin ƴan uwansu da yadda za su taimaka musu. Sannan daga cikin hikimomin azumi akwai musawa, daidaita bayi. Bawa ya san shi ba kowa ba ne a gurin Allah, yanda yake haka kowane bawa yake, gashi nan sun haɗu a cikin wata ibada guda ɗaya. Hikimominsa suna da yawa. A taƙaice waɗannan suna daga ciki. Daga falalolin azumi kuma akwai kasancewarsa garkuwa daga barin shiga wuta. Annabi ya faɗa as-sawmu junnatun minan nari, azumi garkuwa ne daga shiga wuta. Sannan daga cikin falalolin shi shine duk abun kirki da kai guda ɗaya, Allah zai riɓanya maka shi guda 10. Annabi ya ce guda 10 kuma za a ninka shi guda 700,000. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa za a ninka wa bawa duk wani abun kirki da ya guda ɗaya, wanda ya tabbata a hadisi al-qudsi inda Ubangiji yake faɗa, yake cewa idan wani ya zage ku ko ya takale ku da faɗa kuna azumi, ku faɗa sau biyu cewa inni sa'imun, inni sa'imun. Allah ya ƙara faɗa ya ce domin cewa warin baki mai azumi ya fi ƙanshin almiski a gurina. Warin bakin mai azumi ya fi ƙanshin almiski a gurina, saboda ni azumi nawa ne kuma ni ne nake ba da ladan shi. As-sawmu li wa ana ajzi bi. Azumi nawa ne, ni nake ba da ladan shi. A wani hadisin kuma sai da Allah ya kawo wannan maganar, duk wani abu mai kyau guda ɗaya ana ruɓanya shi guda 10 har 700,000, amma ban da azumi, saboda azumi nawa ne, ni nake ba da sakayyan shi. Ma'ana Allah yana so ya bayyana ladan azumi ya fifici ladan ibadoji da yawa. Sannan daga falalolin azumi akwai aljanna guda wadda ba mai shiga sai masu azumi ko fil jannati samaniyatu abwab fiha babu yusamma rayyanun la yadkhuluha illa as-sa'imun. Daga falalolin azumi akwai samun gafarar Ubangiji. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi ko daga sallah zuwa sallah kafara ne tsakaninsu, daga juma'a zuwa juma'a kafara ne tsakaninsu, daga azumi zuwa azumi, daga watan Ramadan zuwa watan Ramadan kafara ne tsakaninsu. Middin bawa bai aikata wani abu na sabon Ubangiji wanda yayi girma ba, alkaba'ir, middin bai yi wannan ba, to Allah ya gafarta mishi duk abin da yake tsakaninsu. Bayan haka a cikin watan azumi Allah yana yanta bayi, a cikin watan azumi Allah yana gafarta zunubai, a cikin watan azumi gaba ɗaya Allah yana karɓar addu'a. Annabi ya gaya mana a hadisi ya ce salasun, wasu mutum uku, haƙƙun alallahi, ya zama haƙƙi ne ga ubangijinsu, Allah ya rudda alaihim addu'a, ba zai mayan musu da addu'ansu ba idan suka yi. Wasu mutum uku ya zama wa haƙƙi ne akan Allah, idan suka yi addu'a Allah ya amsa musu. Sai ce me? Akwai mai azumi a ciki wanda Allah ya tabbatarwa da kansa zai amsa mishi idan ya roƙe shi a cikin lokacin da yake ibadar azumi. Sannan ibadar azumi ba ana nufin a yi ta da rana ba kawai, da daddare a yi sharholiya, a'a, kai azumi da rana ka tsayar da dare. Wannan shine abin da ake buƙata ga mai azumi. Kar da rana kai azumi, da daddare kuma ka zo ka lalata azuminka. Duba da irin zamanin da muke ciki, wani yana ganin yana shaye-shaye, ai rana ce wannan ya haƙura, amma in dare yayi sai ya ɗaura. To abin da ake buƙata shine azumin ya tarbiyyantar da kai wajen bautar Ubangiji da sabawa cikin bautarsa, har bayan watan ma ya zama abubuwan da kake na ba daidai ba ka daina. Wannan a taƙaice shine abin da ya ƙunshi azumi, ma'anan shi da hikiman shi da kuma falalolin shi.
Tare da hadisai da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wanda ya tsayi da azumin watan Ramadana yayi shi dan neman lada a wajen Ubangiji, Allah zai gafarta mishi abin da ya gabata daga zunubin shi. Sannan ya tabbata a hadisi na Jibril wanda ya ce amin, ko lokacin da ya ce Annabi ya ce amin, ya ce wanda Ramadana ya shigo har ya fita bai abin da Allah zai gafarta mishi, Allah ya tsine mishi. Annabi ya ce amin, Jibrilu ma ya ce amin. To don haka wata ne na falala, wata ne na rahama, wata ne na albarka, wata ne da ake samun yardar Allah a ciki, a farkon shi da tsakiyar shi da ƙarshen shi. Muna neman Ubangiji ya karɓa mana ibada wanda ba a yi azumin ba, a dinga roƙon Allah ya karɓa. Idan aka karɓa sai ka samu ƙabuli tammi a cikin yardar Ubangiji. Allah ya sada mu da alkhairinsa a wannan wata. Ubangiji ya sami ibada karɓaɓɓiya. Allah ya karɓi tsayuwan mu, ya karɓi azumin mu, ya karɓi sadakokin mu, wanda sadaka ma abu ne muhimmi a cikin watan Ramadana. Masu kuɗi da masu hali su taimaka, har wanda ba shi da shi. Annabi ya ce ittaqin nar walau bi shiqqi tamri, ku ji tsoron wuta ko da tsagin dabino ne, ka ba wani. Sannan wanda ya ci da mai azumi, Allah zai ba shi ladansa ba tare da an rage wani abu daga cikin shi nashi ladan ba. Shi ma mai azumin ba za a rage wani abu daga nashi ba. Ciyarwa aba ce mai muhimmanci musamman a cikin watan azumi. Ya tabbata Annabi yana kyauta, amma yana riɓanya kyautarsa a da'afan a cikin watan azumin Ramadana, nan da yawan ta zikiri da la ilaha illallah da kuma karatun Alqur'ani, wanda ya tabbata shi ma a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan tilawa shi da Jibrilu a cikin watan azumin Ramadana, wanda haka ya kamata a ce al'ummar musulmi ta kasance. Da wannan nake wa 'yan uwa fatan alkhairi, fatan mun shiga wannan wata a sa'a. Allah Ubangiji ya iya mana hali da ake ciki na talauci da rashi. Ubangiji Allah ya ji tausayin mu, Allah ya laƙafa mana rana da zafi da ake ciki, Allah ya kama kufi da abinci. Al'umma su yi haƙuri, wannan shi ne ibada. In aka ce ka ibada cikin daɗi, to me aka yi kenan? Dole sai ka sha wahala. Wahala shi ne samun ladan da gwaɓin shi a wajen Ubangiji.
تحيا المشاعر في
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عشر في رمضان بر ورحمة، في رمضان نزداد لحمة، في رمضان شهر العبادة، في رمضان شهر السعادة، في